Dukkan wata ƙiyayya ana sa ran akwai ran da za ta gushe da kyautatawa da haƙurinka, amma banda kuma ƙiyayyar wanda yake ƙiyayya da kai da hassada. In dai hassada yake yi, to ran da ya zama ni'imar ta gushe ne za ka samu sauƙi, amma in dai ni'imar Allah ba ta gushe da kai ba, to baka da hutu. Sai dai kuma sauƙinta shine kai idan ka san haka, ka sani tun da aka yi farkon duniya har zuwa yau, babu wani mutum da Allah ta'ala ya taɓa ƙasƙantarwa saboda hassada mai hassada. Sannan babu wani mutum a duk duniya da Allah ya ɗauke masa ni'imar da ya bashi dalilin wani yana hassada da shi. Sannan babu wani wanda ya taɓa yin hassada dalilin hassadan kuma ya nasara, ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. In dai ita mutum ya riƙe, to zai ta baƙin ciki ne da damuwa, ya yi ta ƙona kansa, kai kuma bai dame ka ba. To ne ita ce sauƙin in ka riƙe Allah, to kuma wannan baka da matsala. So dukkan ƙiyayya ta ɗan uwanka ne, ta ɗan garinka ne, ta wanda kuka yi zamani ɗaya ne da kai, duk da sauƙi, amma in dai ta hassada ce, to akwai magana. Imamu Ahmad rahimahullah iya zaune, sai wani ɗalibinsa suka fito, sai ce daga ina? Sai suka ce min indi Abi Kuraib, mun je wajen Abi Kuraib ne. Buɗan bakin sa ya ce rajulun salih, khudhu min ilmihi, mutumin kirki ne, kwa iya jin karatunsa. Sai suka ce mu mun je wajen kuma kai zagin ka yake.